كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tashi aya ta 71 daidai cikin Suratul Yunus. Kuma a wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mana bayani ne akan wani annabin Allah kuma manzo wanda shine na farko, wato shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Bayani akan da'awarsa da kuma darasi da bil'adama ya kamata ya koya akan rayuwarsa, darasi wanda musulmai za su koya da kuma darasi waɗanda ma ba musulmai ba za su koye shi. Domin ita kanta asalin ayar ta zo ne ta yi wa mutanen Makka bayani don su fahimci cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halaka wata al'umma kafin su, to su ɗin kuma ba za su gagari Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. To kuma sai ake ba su labari. To kuma aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa al'umma labari na da'awa da kuma rayuwa ta Annabi Yunus, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. To wannan annabin Allah, duk cikin annabawan Allah a tarihi ba a samu annabin da ya yawan shekaru kamar shi ba. Domin shi Ƙur'ani abin da ya ambata mana cewar ita da'awa kawai wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi a cikin mutanensa, aka ce sai da ya shekara 950 a cikinsu. Waɗannan shekaru da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi bai sa al'ummarsa sun zama al'umma musulma ba, sai dai 'yan kaɗan a cikinsu. Ba ta tsaya iya nan ba, duk irin wa'azi na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, wanda babu wata siga ta wa'azi da kuma wani tsari na wa'azi wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam bai yi ba. Kan nan kuma amla Ubangiji ya ara masa lokaci mai tsawo. To amma duk da haka da matarsa da ɗansa ba su yi imani da shi ba. To wannan kai ma da kake wa'azi zai koya maka darasi. Wanda ya shekara 950 yana wa'azi amma matarsa da ɗansa ba su yi imani ba. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke ba mu misali akan waɗanda suka yi kafirci, yake cewa akwai imra'atu Lut, akwai kuma imra'atu Nuhi. Yace waɗannan da kake kallo sun kasance ƙarƙashin wasu bayan Allah masu nagarta, amma sai suka ha'ince su. To wannan ha'incin da suka yi musu bai amfana musu komai gurin Ubangiji ba. Wannan wani abu ne mai zaman kansa. Sannan kuma na gaba shine kuma ɗan adam ya fahimta cewar ƙwarewa ta wa'azi ita kaɗai ba ta kai mutum gaci. Idan ka ga mutum ya shiryu, wannan shirya daga wajen Allah ce. Domin babu wani tsari na wa'azi wanda Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam bai yi ba. Da kansa yake cewa inni da autuhum jihara, na yi musu wa'azi a filin Allah, a tara mutane a yi musu. Wa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Kan nan na bayyano musu, na kuma ɓoye musu, na bi su gida gida, na yi wa kowa wa'azi ɗaiɗaikunsa ta inda ba zai ji an kuntata shi ba. Amma duk wannan wa'azin da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi, matarsa bata musulunta ba, ɗansa bai zan mutum musulmi ba. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan amminsa Abi Talib, yake ce da shi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. In dai wanda kake ƙauna ne, kai baka isa ka shiryar da shi ba, sai dai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so shi Allah yake shiryarwa. Da haka sai ta zama shiriya wani abu ne na Ubangiji, shi kaɗai yake yin ta. Sai dai kuma wajabci ne a kanmu mu yaɗa saƙon kuma mu jure a kai.
Har wasu malamai suke cewa idan ka karanta labari na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, zai koya maka haƙuri da kuma juriya wajen yin wa'azi. Baka cewa ka gaji da yi wa mutum wa'azi har sai ka shekara 950 kana yi masa wa'azin, ka ga cewa bai ji ba, kafin ka cewa ba zai karɓa ba. Domin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shekarun da ya cikin mutanensa kenan, kuma duk da hakan bai yanke ƙauna ba, sai da aka ce da shi innahu la yu'min min qaumika illa man qad amana, cewa yanzu cikin mutanenka ba mai ƙara imani sai wanda dama can ya riga ya imani. Kaga ya samu wahayi daga wajen Ubangiji wanda aka nuna masa sam babu wanda zai ƙara cewa la ilaha illallah a cikin jama'arsa. To akan wannan ne sai kuma ya ɗaga hannu ya ce la tazar ala ardi min al-kafirin dayyara. Ya roƙi ubangijinsa a doron ƙasa kada bai wani gidan kafiri kuma, domin yanzu lokaci yayi. Tsoro yake ji ba wai don a halaka su ba, abin da yake tsoro shine innaka in tazarhum yudillu ibadak. Yana tsoron kada waɗanda suka yi imani da shi ɗan kaɗan a ce yanzu waɗancan kuma da suke kafirai sun ɓatar da su. Shine tsoronsa, sai ya ce to Allah ya halaka su. Amma bayan shekara 950, to kai kuma shekarunka gabaki ɗaya a duniya ba sa wuce 100 idan ma Allah ya maka tsawon rai, ko kuma 100 da 'yan kai. Duk kuma abin da ya ɗora a kan 100 to ana yin sa ne cikin wahala da kuma kunci. To idan kuma aka waye gari ka zama irin wannan mutumin, kuma ka ce wai kana mutum wa'azi, har ka buɗe baki ka ce ka gaji ka daina masa wa'azi, domin ka yi wa wani wa'azi kuma ya ƙi karɓar gaskiya. Sai ake faɗa maka ka yi haƙuri, ka yi juriya irin ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kuma ka ɗauko matakai na wa'azi irin nashi. Ba korar jama'ar sai ba kawai da azaba, sai da ya faɗa musu romo wacce ake samu idan aka ce la ilaha illallah. Domin ce musu yake cewa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace abin da nace da su, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi. Idan kuka yi hakan, shi Allah mai gafara ne. Allah ba mutum ba ne wanda zaka ce ya gafarta ma ya ce da kai ya fa ba zai yi ba. Shi kuma Allah lokacin da kake neman gafararsa, to shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana zo maka da wannan gafarar da kake nema ne. Kuma Allah yana jin daɗi da farin ciki idan bawa ya tuba zuwa gare shi ya ce a yafe masa. Kuma bayan wannan akwai wani romo, shine za a yi muku ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, amma daidai gwargwado. Domin Allah na saukar da ruwa ne mai amfana ɗan adam bi ƙadar da wani gwargwado, in ya wuce gwargwadon kuma ɗan adam sai ya samu matsala. Wannan shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam haka yake wa jama'a su. Ya ce ba kawai ruwan sama ba da za ku samu abinci, ya ce wayun didkum bi amwalin, kuma Allah zai ni'imta ku da dukiya, wa yaj'al lakum jannatin, kuma za ku samu gonakai da kuma lambuna wacce take buƙatar ku, wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ku ƙoramo, ba za ku yi rashin ruwan da za ku sha ba. Amma me za ku faɗa? Kawai za ku ce Allah gafarta mana. Haka Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam ya gaya mutanensa. Babu abin da ya kai romo irin wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maimaita mana irin wannan magana, kamar inda Imam al-Baihaqi ya rawaito, yake cewa man lazimal istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan dan adam ya lizimci istighfari, to duk wani kunci Allah sai ya bashi mafita a cikinsa. Kenan babu wani lungu na kunci da zaka shiga face Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo maka mafita a rayuwarka. Kan wa min kulli hammin faraja, babu wata damuwa kowace iri ce face sai Allah ya yi maka ita. Kan nan kuma Allah zai maka arziki ta inda baka zato. Kun san babu duke da take da daɗi a duniya ta zo maka ba akan lissafi ba, ta zo maka ba akan tsammani ba. Duk dukiyar da kake tsammanin ta kafin ta zo hannunka ta ƙare. Ita kuma dukiyar da baka tsammanin ta, lokacin da ta zo hannunka sai ka rasa me zaka da ita saboda daɗi, domin wannan ita ce dukiya. To sai Allah yake cewa inda zaka zalunci wannan istighfarin, duk waɗannan abubuwan ɗan adam zai same su. Sai da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi wa mutanensa irin wannan wato bishara akan idan mutum ya tuba zuwa ga Allah abin da zai samu. Kan nan ya yi haƙuri ya jure. Duk da haka mutane 'yan ƙanƙani ne suka yi imani. Hasalan waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam wata al'umma ce Wanda yawanta bai wuce iya cikin gidansa ba in za su cika shi. To haka abin da ya faru kenan. Kai kuma da kake zamanin yanzu, sai ka yi haƙuri, kuma sai ka jure, sai ka ƙara yin haƙuri a matsayinka na bil'adama. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana jagoranci. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa mana da kansa a wannan gurin, yake mana bayani akan labari na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, bismillah.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
To anan Allah maɗaukakin sarki da kansa yake cewa watlu alaihim naba nuhin. Allah yake cewa kai musu tilawa da kuma bayani akan labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ka ba su labarin Annabi Nuhu da awarsa da kuma rayuwarsa. Allah yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa mutanen garin Makka, ya faɗa waɗanda suka ce la ilaha illallah, ya faɗa wata al'ummar da bata zo ba sai yanzu gashi muna karanta wannan ayar, labari na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. To sai Allah yake cewa idh qala liqaumihi, a yayin da shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yake da jama'arsa, in kana kabura alaikum maqami, idan matsayina da zamantakewa na a cikinku yanzu ya girmama a wurinku, kuna kallon kun gaji da ni, kuma kuna kallon yanzu kuna samun kunci saboda zamana a tare da ku. Domin kada kowa ya manta, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ba a taɓa yin wani manzo ba sai a kansa. Duk da wasu suna ganin Annabi Idris alaihi salatu wasalam kaka ne ga shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, shi ne mahaifin kakansa ne, kuma suna kallon tsakaninsa da Annabi Adam alaihi salatu wasalam, kamar inda Abdullahi bin Abbas yake faɗa, ƙarni guda 10 ne. To wannan ƙarni 10, idan ababi ne na ƙidayar kwanaki, to sai mu ce kowane ƙarni kwana shekara 100 kenan. To amma wasu suka ce ba wannan ake nufi ba, ana nufin ƙuruna, ƙarni na wata al'umma ta zo ta tashi ta tafi. To idan ko haka ne, zai iya kaiwa shekaru dubannai tsakanin shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da kuma Annabi Adam. Amma a lokaci na Annabi Nuhu, lokaci ne na duniya tana dunkule a guri guda, duniya bata gama yaɗuwa ba. To shi yasa wasu suke kiransa Annabi Adam na biyu, domin daga kansa ne bayan an halaka dukkanin al'umma sai Allah ke cewa waje anna zuriyatahu humul baqin, sai muka sanya zuriyarsa shi ta zan ita ce zuriya wacce take wanzajjiya, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kenan abin da ya faru shine bayan an halaka dukkanin wata al'umma, to sai ta kasance kuma al'ummar Annabi Nuhu da kuma danginsa, 'ya'yansa da jikokinsa, su ne waɗanda suka wanzu a duniya, wanda kuma mu ne yanzu ma 'ya'yansa. Kenan kowa ɗan Annabi Adam ne, kannan kuma kowa ɗan Annabi Nuhu ne alaihi salatu wassalam. To shi Annabi Nuhu, kamar inda malamai suke bayani, sai da ya shekara 1780 a duniya kafin ya bar duniya. Wasu suka ce shekararsa 1150 ya a duniya. Wasu suka ce wannan 950 da aka ambata to shine shekarun da ya yi. Wasu suka ce a'a, ba haka ba ne, shekararsa 40 kafin a turo shi a matsayinsa na annabi, shekararsa 950 yana masu wa'azi, shekara kuma 60 ya yi bayan an riga an yi wannan ruwa ta dufa ga ɗan a halaka mutane. Daga nan kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauke shi. To akwai maganganu da dama, duk da cewa babu wata magana guda ɗaya wanda za mu iya dogaro a kanta, amma dai akwai abin da Ƙur'ani ya ambata mana cewar ya yi zama cikin mutanensa shekara 150 a cikin duniyarsa. To ta yi wani abu ya biyo baya, ta yi kuma wani abu ya zo kafin wannan lokacin. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Ko ba komai ba, Annabi Nuhu ya yi shekaru masu ɗimbin yawa a duniya. To kan nan kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da ya zauna a cikin mutanensa, sai ya zan su al'ummar sun ji wani kunci na zamansa, domin suna ƙoƙarin ya za a yi su halaka shi.
Kuma shi kuma Annabi Nuhun sai ya fahimci haka. To kuma wannan halakawa da suke so su yi masa akan dalili ne guda biyu. Na farko, ƙin gaskiya. Na biyu, suna so su tabbatar masa da cewa shi bai cancanta ya zama annabin Allah ba, kuma ba Allah ba ne ya aiko shi. To shine kuma sai zo musu da wata magana wacce wannan magana ce ita kanta wahayi ne, kuma wata aba ce wanda ta isa mutum ya zan ya shiga cikin hankalinsa da kuma tetayinsa ya fahimci Annabi Nuhu annabin Allah ne alaihi salatu wassalam. Amma fa gabanin wannan, bari in baku wani abu. Shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam fa, mutanensa su ne farkon mutane waɗanda suka fara yin kafirci, domin da duniya gabaki ɗaya tana kan fidira ne. To sai da aka zo kan al'umma su kuma sai suka lalace. Sai Allah ya turo Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam domin ya mai da al'umma zuwa ga abin da yake shine daidai. Dalilin kafircinsu ba wani abu ba ne, shine ƙoƙarin ƙirƙirar wani abin da ba a ɗora maka shi ba. Domin shi addini na Musulunci ba abin da baya so irin ka ɗauko wani abu ka ce addini ne ka ce za ka yi. Shi addinin Musulunci ka haƙura a faɗa maka menene addini ka aikata, ko abin ya ma daidai ko bai ma daidai ba, domin kai bawa ne. A matsayinka na bawa kuma har sai ka zaɓi abin da ya ma da abin da bai ma ba. To kuma shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kai bawa ne, ba ka da hurumin da zaka zo ka ce kaza yayi ko kuma kaza bai ba. Ka jira Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa maka me zaka yi, domin sunan ka bawa. Idan aka aike ka ka sai abin ₦10, in ka sai na 11 ka yi kuskure, in ka so na ₦9 ka yi kuskure, sai dai ka yi aiken da aka yi maka, domin sunan ka bawa. Shine kalmar wastaqim kama umirta da aka ce ka tsaya tsaf iya inda aka umarce ka, kada ka wuce gurin, kada kuma ka gaza wannan gurin, ka tsaya iya nan. Wannan shine abin da ake buƙatar mumini a kai. To shi yasa wani ya zo gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi ya masa wani irin wasici wanda bayan wannan baya buƙatar wata wasiya. Ya ce kul amantu billahi summa staqim, ka ce na yi imani da Allah, ka tsaya a haka totar, kada ka yi gaba kada kuma ka yi baya. Wannan shine abin da ake nufi. Amma su mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sun yi zamani da wasu mutane a baya gabanin su waɗannan mutanen ba. To abin da ya faru shine suna da wasu mutane masu nagarta, mutanen kirki, waɗanda kallonsu kaɗai yana nuna wa mutum tsoron Allah. Ka sa akwai mutumin da da ka kalle shi sai ka ji ya tuna maka da Allah Tabaraka wa Ta'ala saboda irin nagartarsa. To aka sami irin waɗannan mutanen, akwai su Nasara, akwai su Ya'uka, akwai kuma sauransu wanda Ƙur'ani ya mana ambatansu. To waɗannan mutanen kirki ne. To lokacin da kuma zamani ya yi nisa, waɗannan al'umma suka rasu, to sai kuma mutum ya fara yin tunani. To daga lokacin da ka zo da wani tunani wanda ba cewa aka yi kai haka ba, to kuma an fara samun matsala. Da farko abin zai zama kamar akwai kyawu a ciki, amma da ƙarshe kuma sai an fara wayyo Allah, wayyo Allah a cikinsa. Wannan kenan abin a taƙaice. To haka sai ya kasance, wato sai ya kasance su mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam aka wayi gari sai aka fara yin wasu abebaɗai, sai a zo a yi hotunan waɗannan mutanen. Wannan hoton da ake yi domin wai ya tuna musu da waɗannan jama'a, kuma su ƙara jin wani tsoron Allah a kansu, kuma su tuna musu da waye Allah. Waɗannan abubuwan su aka fara yi, sai a yi ɗaya, sai a yi biyu. Al'umma suna kallon ba komai ba ne, amma ka gane tunanin mutum ne, ba wahayi ba ne. Tunani ne, ba maganan wani manzon Allah ba. Kai ne kai tunanin kake kallon in kai haka wannan abin ya dace. To shi kuma duk lokacin da aka yi wa addini haka, to sai kuma an samu matsala. To wannan shine abin da ya faru. To da farko suka dinka yi, sai aka zo zamani wasu al'umma sai suka fara tunanin wannan fa abin ma da ake yi ai ba wai abin da wa'ancan suke nufi ba ne, kamar wa'annan mutanen sun cancanci abota musu. Kafin ka ce sai ka menene, sai abin ya juye. Wannan ya kamata mutum ya gane, duk lokacin da aka kirkiri abu, babbar illar abin shine bai isa ya tsaya yadda aka kirkire shi ba, sai ya canza. Ko menene bil'adama ya kirkira, in dai a ɓangaren addini ne, komin kyansa, komin yadda kai dan adam kake kallonsa yayi daidai, in dai kirkira ce ba maganar manzon Allah ba ne, ba kuma akan tsarin shari'a abin yake ba, to wata ran sai ya waye gari abin ya canza. Wanda ya kirkire shi in ya zo ya gama abin da ake sai ya fara mamaki. Domin ita shari'a ta addini komai na da kariya, idan kai saɓaninta to ana ganewa. Domin duk wani abin da yake addini ne, to.
Za ka zo ka samu an ba wannan abin kariya, ba a bari wani abu ya shiga cikinsa. Duk abin da ya shigo cikinsa, to tana da wata rada da take iya hango shi, kuma sai ta fidda shi domin ta san baya cikinta. To shi yasa inda mutum zai zo sallah kawai ya zo ya kabbara harama ya tsalle gaba ɗaya, za mu ce ba sallah yake ba, sai mu ce da shi cikin sallah babu tsalle a cikinsa. Hatta wannan azumin da muke yi, inda mutum zai yi azumi ya yi buɗe baki ƙarfe 1 na rana, kan nan ya sha ruwa ƙarfe 10, ko kuma ya yi sahur ƙarfe 12 na rana, sai mu ce wannan abin da yake ba azumi ba ne, domin ya saba wa yadda aka tsara shi. To kenan shi addini ga baki ɗaya komai ɗinsa a tsare yake, domin shi Allah babu abin da Allah ya manta. Kuma ayyuka na alheri sun yi yawan da ɗan adam bai isa ya gama su ba. Idan ko baka isa ka gama ayyukan alheri ba, kuma kowane aikin alheri guda ɗaya zai iya kai ka aljanna. Za ku yi mamaki, mace ta shiga aljanna akan wani abu ƙwaya ɗaya tilo kawai. Kun san me ta yi? Matar karuwa ce. A matsayinta na karuwa ta shayar da kariya ko kare ruwan sha. Wannan ne yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mata kuma ya shigar da ita aljanna. Wannan aikin alheri ne ɗan ƙanƙani, amma ya shigar da mutum aljanna. Kan nan ba ta tsaya iya nan gurin ba. An ba mu labarin mutumin da bai taɓa aikata aikin alheri ba, cewa aka yi lam ya amal khairan qattu, tun da yake bai taɓa aikata aikin alheri ba, iya aikin alherinsa guda ɗaya kawai yake yi. Wannan aikin alherin da yake aikatawa shine mutum ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ɗimbin arziki, kuma yana ba da basussuka. Yakan gaya wa yaransa masu masa aiki, masu masa hidima, ku je ku karɓo min basussukan da nake bin mutane, amma in kun samu mutum yana cikin kunci na rayuwa, ku sassauta masa, tayo mu ma Allah ya sassauta mana. Akan wannan ya mutu, Allah ya ce je ka, an gafarta maka, an maka sassauci kamar yadda kai ma kai wa al'umma sassauci. To ayyuka da kake ta kallo da ke shigar da mutane aljanna na da yawa. Wani mutum tafiya yake a bakin titi, sai ya ga bishiya ta ɗan gangaro bakin titi da reshenta, sai ya riƙe wannan reshen ya matsar da ita domin kada al'umma su samu matsala. Akan wannan Allah ya gafarta masa ya shigar da shi aljanna. Kenan ayyukan alheri na da yawa, tunda ko suna da yawa kuma ɗan adam baya iya karaɗe su. Da haka yana daga cikin kuskure ka ce kuma bari ka ƙirƙiri wani naka ka zo ka kawo ka gwama. Idan kai haka kuma an samu matsala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari a nan gurin. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake ce da jama'a ya ku jama'ata, idan matsayina ya girmama a wurinku, wa tazkiri bi ayatin lahi, da kuma wa'azi da nake muku da ayoyin Allah, kuna jin wani kunci a rayuwarku kuma kuna kallon abin ya yi muku girma, to bari in faɗa muku wani a guda ɗaya. A matsayina na annabi, fa'alallahi tawakkaltu, ni wanda na dogara da shi shine Allah Tabaraka wa ta'ala, ban dogara da kowa ba. Shi dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba da baki ba ne, ba kawai ka ɗauko carbi ka ce tawakkaltu alallahi shine dogaro ga Allah ba. A'a, sai zuciyarka ta dogara ga Allah, gabanka ta dogara ga Allah, yanayin rayuwarka an ga dogaran Allah Tabaraka wa ta'ala tare da kai. To sai a ci wani ya dogara ga Allah, ya fahimci abin da Allah yake faɗa da yake cewa alaysa Allahu bi kafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min duni, cewar Allah bai ishi mutum ba. Ka zauna a rayuwarka ka rinka jin Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya isan ma, ba ka buƙatar wani in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ka yarda duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara masu ya tabbata. Ka yarda babu wani bil adama da ya isa ya maka wani abu in dai Allah Tabaraka wa ta'ala bai shirya wannan abin ya same ka ba. Ka saurari magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana yaro dan ƙarami. Abdullahi ibn Abbas lokacin da manzon Allah ya hijira, mafi ƙoƙuwar shekarunsa a duniya guda 5 ne. Wasu malamai suka ce shekararsa guda 3. Idan guda 3 ne, manzon Allah ya bar duniya dan Abbas shekararsa 13. Idan guda 5 ne, manzon Allah ya bar duniya shekararsa 15. Amma wata ran manzon Allah ya ɗauke shi akan dabba a bar hawa, ko jaki ko doki, suna tafiya tare da manzon Allah, yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya kalle shi yake cewa ya gula, ya kai yaro. Yanzu za a yi wa yaro wani wa'azi wanda kai ma ka yi wannan yaranta, kuma wa'azin ta fi ƙarfin yaro ma a yanzu, domin yaranmu ma ba su fahimce ta ba, balle ma manyanmu. Manyanmu ba su fahimce ta ma, balle yara. To wannan wani irin wa'azi ne Wato ainihin da manzon Allah yake wa Abdullahi dan Abbas, ya ce ya yaro, ihfazillah ya hafazka, ka kare Allah, bi ma'ana kare dokokin Allah, shi kuma Allah zai kare ka. Ihfazillah tajidhu amamak, ka kiyaye dokokin Allah, zaka samu Allah yana gabanka, yana maka jagoranci. Daga cikin manzon Allah yake gaya dan Abbas, ya ce ka sani inda duk duniya za ta taru ala an yanfa'uka bi shay'in, so suke su amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ba su isa su amfane ka ba sai da wani abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Wa in jitama'u, da kuma duk duniyar za su haɗu a bisa suna so su cutar da kai da wani abu, wallahi ba su iya cutar da kai sai da abin da Allah ya rubuta maka. Domin rufi atil aqlam wa jaffatis suhuf, alƙalman da aka yi rubutun ƙaddara da ita an ɗauke ta, takardar da aka rubuta ƙaddara ta bushe ba ta canzawa. Da haka a matsayinka na bil'adama ka yadda babu wanda ya isa ya shiga gabanka, domin Allah Ubangiji ya tsara maka rayuwa, ya tsara maka lokacin rayuwarka, ya tsara maka lokacin mutuwarka. Babu wanda ya isa ya ja maka lokacin mutuwarka, babu wanda ya isa kuma ya ƙara maka. Idza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Lokacin mutuwarka idan ya zo ba a ƙara maka kuma ba a rage maka. Babu wani bil'adama da ya isa ya tsara maka wannan, sai dai Allah ya riga ya ma. Ba ka rauni sai in Allah ya rubuta za a ma rauni. Ba ka rashin lafiya sai Allah ya rubuta za ka yi rashin lafiya. Ka dogara da Allah kuma kana ji da Allah. To wannan shine abin da ake buƙata a gurinka. To shine Annabi Nuhu yake faɗa musu duk abin da suka shirya masa su fahimta shi fa ya dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yake cewa tawakkaltu ala Allah, ni na dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da shi yake gaya musu ne, yake cewa in ma ba ku gane ba, fa alallahi tawakkaltu, ni na dogara ga Allah. Yadda za ku gane na dogara ga Allah, to fa ajimu amrakum, ku tattara al'amuranku, domin kuna ta shirye ke da kuna so ku halaka ni, kuna ta shirye shirye kuna so ku cutar da ni, kuna shirye shirye kuna so ku zalunce ni. To fa ajimu amrakum, gaba ɗaya ku taru. Shi kuma Annabi Nuhu shi kaɗai ne, ba kuma wani mutum ba ne wanda yake tarihi ya nuna mana yana da wani irin ƙarfi na musamman. A'a, duk da babu wani annabin Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah bai bashi ƙarfi ba, amma dai a fahimta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake ce da su to fa ajimu amrakum, ku tattara al'amuranku da sharrunku da bala'inku, duk abin da kuka shirya ku tattara. Wa shuraka'akum, ba kawai shirye-shiryenku ba, ya ce wa shuraka'akum, da abai maɗanan tarayyar ku shine gumakanku, domin akwai gunkin da kuke bautawa, su Ya'uka, su Nasara, su sauran su kuke bautawa, to ku tattaro su suma, da kayan tsafinku ku tattaro su, da kayan sihirinku ku tattaro su, da duk makaman da kuke da shi na zahiri duk ku tattaro su, tunda kuna zargin cewa ni ba annabin Allah ba ne. To yanzu ga wata irin challenge, ku tattaro wa'annan abubuwa gabaki ɗaya, ni kuma ga nan ni kaɗai, ba ya ku zan yi ba. Summa la yakun amrukum alaikum gumma, kan nan wani al'amarin naku kada ya zan cewar kun yi shi a ɓoye, ku fito da shi a fili ku yi. Kun san in ka fi ƙarfin mutum kana faɗa masa magana ƙarara, duk mutumin da kaga ana masa ƙulle-ƙulle a sirrance to tsoronsa ake ji. Amma duk mutumin da ake tunanin an fi ƙarfinsa, ana fitowa ne a masa abu mai a filin Allah, ko yana so ko bai so. To tunda kuma suna jin su sun isa, to yanzu ba maganar munafunci ba ne, ya kasance al'amarinku kada ya kasance a wurinku ya zama gumma. Kar ku yi shi a ɓoye, kar ku tattare shi ga baki ɗaya, ku tattara al'amuranku ga baki ɗaya, kuma kar ku yi shi a ɓoye, ku sanarwa duniya, ku taru ga baki ɗayanku. In kuka taru, sun maƙudu ilayya, kan nan ku yi hukunci a kaina. Mai hukuncin? In kashe ni za ku zo ku kashe, za ku zalunce ni, amma ku fahimta wanda na dogara da shi abu guda ɗaya ne, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, babu kuma abin da za ku iya yi. Wala tunzirun, kuma kada ku saurara ma. Ku gane wannan kalma ce da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa a bisa wahayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, domin shi annabin Allah ne. Ba a ce kai kuma shi kenan wajen wa'azi ka rinka tara mutane ba, ka ce duk abin da za ku yi mun kuma. To idan ka faɗi haka sai a ce kai kuma akwai rashin fahimta tare da kai, domin kai kuma abin da ake buƙata kai wa'azi ka lallaɓi mutane, shi ma haka ya lallaɓe su, amma sai da Allah ya faɗa masa yi wani abu. Babu wani annabin Allah da yake abu da ka sallallahu alaihi wasallam a ce la yantiqu anil hawa, Baya magana akan son zuciyarsa. Annabi Nuhu ba zai faɗi magana irin ta son zuciya ba, ba zai taɓa yin haka ba. Duk abin da kaga yayi, to wahayi ne shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Domin dukkanin annabawan Allah ma'asumai ne, ba sa aikata zunubi, sai dai in sun aikata abu daga baya a ce wannan abin kada a ƙara aikata shi nan gaba, ya zama zunubi. Amma babu annabin Allah da zai san Allah ya haramta kaza kuma ya aikata shi, babu shi. To shi kasance shi wannan abin da ya aikata abu ne da ya aikata shi akan babi na wahayi. Amma to kai kuma a matsayinka, to kuma ka fahimci abu guda ɗaya kawai, shine udu ila sabila rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Wajen yin wa'azi, kai kuma ka tabbatar za ka kira mutane da hikima, ka san irin al'umma da kake tare da ita, kuma ka yi amfani da kalmomi da kuma ibara wacce take mai daɗi, wacce waɗannan al'umma ba za su ji kuncinta ba lokacin da kake musu bayani. Kada ka yi amfani da kalmomi wanda suke suna da zafi. Kada ka yi amfani da wata ibara wacce wannan al'umma za ta ji babu daɗi a cikinta. Kannan kuma in za ka yi wa mutum nasiha, sai ka duba lokacin da ya dace. Kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa mana cewar ya yi musu wa'azi su ma a sirrance. Muna jin bayaninsa, yake cewar inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, bi ma'ana ni ma na yi musu wato ainihin bayani ƙarara, kan nan kuma na yi musu bayani a sirrance ko za su gane. Haka Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya faɗa. Imamin Shafi'i da kansa yana faɗin wata magana. Abinda Imamin Shafi'i yake faɗa, yana cewa wato ainihin abinda Imamin Shafi'i yake faɗa, yake cewa tagammadani bi nusi kafin firabi wajen nibinin nasihata fil jama'a. Yake cewa tagammadani bi ma'ana ka lulluɓe ni, ka yi min nasihar ka in kana so ka mun, ka yi min ita fil firadi, a ware daga ni sai kai. Wajen nibinin nasihata fil jama'a, na hore ka da kada ka zo ka tara jama'a ka ce za ka mun nasiha a gaban jama'a. Ko ga Imamu Shafi'i kenan, mutumin da duniya ta yarda da nagartarsa, amma ce in za a masa nasiha a ware shi a yi man nasiha, kada a zo a tare jikin jama'a rinka masa nasiha. Domin in ka ce za ka yi mutum nasiha a cikin jama'a, to wani lokacin takan iya zama kamar cin mutunci ne gare shi. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan gure, yake ce da su wala tunzirun, ya ce kwata kwata kada ku saurara in je ki. Shine yake bayani yake cewa wato bayan wanda yake cewa fa in tawallaitum, malam bismillah.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in tawallaitum, idan kuka juya baya kuka ƙi bin abin da na faɗa. Domin akwai wani abu guda ɗaya, wasu suka ce abubuwa ne guda biyu a nan gurin. Na farko shine fa in tawallaitum, idan kun juya baya kun kasa aikata abin da na ce ku yi. Domin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam umarnin da ya musu shine yake gaya musu cewar me su tattara duk abin da za su iya tattarawa, da su da mushrikansu da abubuwan shirkansu da duk bala'in da suka tara, su yi mar abin da suka ga dama in sun isa, amma fa ya dogara ga Allah. Ya ce amma idan kun kasa, to wannan wata fassara ce ta wasu malamai. Wasu malamai suke cewa fa in tawallaitum, idan kun juya baya kun ƙi yin imani da ni kamar inda na kira ku zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to ku gane fa ma sa'altukum min ajr, ban roƙe ku lada ba. Barin ga muku na guda ɗaya. Wato babu wani abu wanda annabawa suka ƙara fifita akan al'umma shine ba sa neman kowa gurin komai. Ko ya haƙuri, ba sa neman komai gurin wa kowa. Babu wani annabin Allah da yake neman wannan gurin mutane, kuma babu wani annabin Allah da zai zo maka da addini, ya zo maka da shari'a, ya zama shi wannan annabin Allah ya zo maka da addinin da shari'a don ka ɗauki wani abu ka bashi, babu shi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa cewa al'umma su ɗauki abu su bashi ba, domin shi ne Allah. Kuma Allah ya san mutum, ya ce in yas'alkumuha fa yuhfikum tabakhalu wa yukhrij adghanakum. Allah yake cewa da Allah zai tambaye ku dukiyarku, ya ce wallahi aka ce kuma dole ku bayar, tabakhalu, rowa za ku yi, wa yukhrij adghanakum, kuma sai kun wayi gari kuna yin wasu maganganu munana.
Wanda yake abubuwan zai rinka fitowa daga cikin zukatanku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san mutum. To shi ta babu wani annabin Allah da ya zo da ya ce a ɗauki kuɗi a bashi, babu. Allah Tabaraka wa ta'ala duk da shi ya halicce ka, kuɗin da za ka ɗauka ka yi wa kanka alheri, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan kuɗin rance ka bashi kuma zai biya. Amma fa kuɗin ba Allah ka ba ba, kanka kai wa alheri. Haka kuma dukiyar da za ka ɗauka ka ci da matarka, Allah ya ce rance ka bashi, domin shi ma akwai lada a cikinsa. Amma ka kosan ko da an barka, ai za ka ci da matarka. Ko da da wahayi za ka ci da matarka, in ba a saukar da wahayi ba za ka ci da matarka. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna maka duk wani aikin alherin da za ka yi, wannan dukiyar rance ne ya karɓa. Amma Allah wala yas'alukum amwalakum, baya tambaya ka dukiyarku. Kuma shi ma manzon Allah baya tambaya ka lada akan wa'azin da ya zo wurinka. Shi yasa da suna tambayar lada, mutane za su ce kuɗi suke nema. Shi yasa barin baku labari, duk mutumin da ya zo da da'awa, kowace irin da'awa ce a duniya, sai kuka fahimci kuma ya fara karkata ga dukiya ta jama'a, to abin da yake zuciyarsa daban, abin da yake so ya faɗa mutane daban. Domin duk lokacin da ita kuma da'awa dan Allah ake yin ta, dukiya ba ta cikinta. Amma duk mutumin da yake abinsa ba dan Allah ba, to babu kuma abin da zai so da ta wuce mai dukiya ko kuma wata ɗaukaka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana abin da dukiya take wa addinin mutum, kuma ya mana bayani kan abin da neman ɗaukaka shi ma yake wa addinin mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mazi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsadi laha min hulbil mar'i alal mali wal sharfi fi dinihi. Manzon Allah sallama ke cewa kyarkeci guda biyu masu yunwa na gaske, barnar da suke a garken awaki in aka tura su bai kai barnar da son dukiya da son mulki ke yi wa addinin mutum ba. To mafiya akasari idan aka wayi gari kaga mutum yana son mulki, yana son dukiya, yana son wasu abubuwa, kuma ya kwama cala shi da san addini, to sai ka tambaye shi akwai wani abu a ciki. Domin shi addini idan ana son sa, addinin ake so. Sai dai in addinin ne ya samar da wani matsayi a karan kansa, amma kuma ba a gwama shi da wani abu daban. To shi sa annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala ba sa cewa da kai ka kawo. Hasalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake gaya sahabbansa a sirrance, ya kira wani sahabinsa ya faɗa masa magana a sirrance. Bayan an ware aka tambaye sahabin, mai manzon Allah ya tambaye ka? Ce min yayi Allah as'alun nasa shay'a, ya ce ka roƙi mutane komai. To wannan kuma ita ce rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa haka sahabbai suka wayi gari ba su tambayar mutane komai. Domin menene? Suna koyi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai dai wannan baya hana manzon Allah ya hau munbari ya ce a taimaka addini kuma. Domin in aka ce ka taimaka addini, ko ka taimaka masallaci, ko ka gina wato ruwa wanda mutane za su sha, ko ka gina mutane titi, ko ka yi wa mutane wani abun more rayuwa, shi kuma wannan kanka kake yi wa. Ba ana kiran ka ba ne zuwa ga wani abu wanda yake shi kuma daban ne, shi kuma wani abu ne da kake taimaka kanka da shi a duniya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa masa a nan gurin, yake cewar fa in tawallaitum, annabi Nuhun ke cewa in kun juya baya, to fa ma sa'altukum min ajr, dama ban tambaye ku lada ba. Kenan ku gane babu wata faɗuwa da take gare ni, ni ba zan faɗi ba. Kar ku ɗauka akwai wata riba da zan ci a duniya don kun zan kafirai, babu wata riba. Babu wata riba da zan samu a duniya don kun zan musulmai, babu. Iya ribar da zan ci kawai shine in samu lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kiran da nake muku dama don wannan ladan ne, ba don wani abu ba ne. To shine yake cewa in ajriya illa alallah, lada na kawai yana kan Allah Tabaraka wa ta'ala, a wurin Allah yake. Wanda yake bani lada Allah ne, amma ba ko ba. Shi mutum ma mai zai iya baka na lada? A dan adam bai mallaki abin da zai ɗauki lada ya baka ba. To kenan dan adam sai ya fahimta lada ana neman sa ne gurin Ubangiji, ba gurin mutane ba. Babu wani annabin Allah da ya taɓa tambayar mutane ku bani ko sisi, babu.
Sai yake faɗa musu wata magana, ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin. Ku gane ita kanta addinin ba wai ta taƙaita gare ku ba ne kaɗai. Kan nan kuma babu wani umarni da na yi muku wanda wannan umarnin shi kuma ya taƙaita ne gare ku kaɗai. A'a, babu. Duk abin da na umarce ku da shi, ni ma an umarce ni da shi. Wannan shine abin da yake faɗa musu, wa umirtu, ni ma fa an umarce ni, kamar inda nake umarta kuɗin nan, ni ma an umarce ni an akuna minal muslimin, in kasance daga cikin musulmai. Idan na ce da ku kada ku yi sata, ni ma sata haramun ne a gare ni. Kamar abin da Annabi Shu'aibu alaihi salatu wa nake cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ban da nufi da kuma niyya da kwaɗayi in saba muku akan duk abin da na hane ku akai. Babu wani abu wanda manzanni suka hane mu, ko ma menene, face su ma manzannin ba sa aikata shi. Na san wani mutum hankalinsa zai zo kan wasu abubuwa, ya ce mu an ce mu auri mata guda huɗu, su kuma manzon Allah sai ma an ce har ya auri 11 ko 9. To kuma sai ka rinka ɗauka jin daɗi ne. Ai ba jin daɗi ba ne. Mu da aka ce mu auri hudun, mutum ne suke da mata huɗu? Idan abin daɗi ne, ma'aura mana. Yanzu wannan taron kaf in aka tara, Allah ya sa ba kuskure zan yi ba, duk taron masallacin nan inda za a tambaye mai mace huɗu a nan gurin, in an yi sa'a a samu mutum biyar, shi ma sai mutanenmu na ƙauye. Amma in dai waɗannan da muke tare da su a Abuja ne, hajiya ce kuma tana nan, ba wanda ya isa ya canza ta. Ina fata an fahimta. To kun ga kenan abin ba daɗi ba ne. Idan ko daɗi ne, ai da duk mun riga mun yi mata guda uku. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi da aka ce ya tara, daɗi ne tara? Ai ba daɗi ba ne. Kenan babu wani abin da aka fifita manzon Allah ko kuma aka yi taksisinsa ya zama kususiyarsa face wallahi wahala ce. Wannan nafilar da muke, shi manzon Allah wajibi ne a kansa. Azumin nan da muke da za mu ɗauka da safe da safe lokacin fitowa alfijir mu aje, idan rana ta faɗi, manzon Allah yana wusali ya kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Amma da aka tambaye shi sai ce mu kuma kada mu yi, amma shi zai. Kenan duk wani abin da kaga an keɓance manzon Allah da shi kuma wani wahala ce. Kai, matan manzon Allah, Ƙur'ani ne ya sauka. In kai ne aka saukar da wannan kan matar ka, ka samu matsala. Kun san abin da Ƙur'ani ya sauka ya bayani kan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ke ce la yahillu lakan nisaa min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Allah ce daga yau baya halatta ka ƙara aure wata mace, kuma bai halatta ba waɗannan matan ka canza su. Komin kyan da ko da ka hango wata mai kyau, waɗannan matan ba ya canza ba. Yanzu matarka da kake zaune da ita, a wayi gari a ce matarka aya ta sauka cewar baka isa ka canza ta ba, baka isa ka auro mata wata ba, dan Allah za a zauna lafiya? Dan abubuwan da yake dan taimaka mana dama ai dan wannan ne, in abin yayi zafi sai mu ce wallahi in kika bani haushi fa zan je in kawo. To wannan kuma babu ita. Wannan shine abin da aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan waɗannan matansa waɗanda akasarin su tsofaffi ne. Su Zainab bintu Khuzaima shekara ta 63 zuwa da huɗu manzon Allah ya aure ta. Kai yanzu za a kawo maka yan shekara 64 ka aura, kuma ba ta da kuɗi, mijinta ne mutu a filin yaƙi, ya aure ta don ya taimaka mata. Wa ya aure yan shekara 64 domin wata sha'awa? Sallallahu alaihi wasallama. Kenan babu wani abu da aka keɓance manzon Allah da shi face wahala ne. Har aure, kamar da na mana bayani, mata huɗu mu mun kasa. Allah Ubangiji mana jagoranci. To shine yake cewa umirtu, ni a umarce ni, an akuna minal muslimin, in kasance daga cikin musulmai. Kenan ba zan saba muku ba, duk abin da na umarce ku da shi ni ma an umarce ni da wannan abin. Duk abin da na hane ku ku aikata, ni ma an hane ni aikata wannan abin. Allah Ubangiji ya sa mu gane. In Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi akan aya ta 73 daidai a cikin Suratul Yunus, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In akwai tambaya sai a yi. Ina jin ma akwai tambayoyin, malam, ko?